Masoyina, ko a an cutu ko cikin kware kana tare da ni.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 27 cikin watan 9, watan Satumba, shekara 2021, inda za mu ji fassaran Open Heavens Devotional cikin Hausa. Kan jawabinmu a yau ya ce, idan za a yi tafiya tare da Allah. Idan za a yi tafiya tare da Allah ita ce kan jawabi da aka bamu. Karatu kuma yana daga Maimaitawar Shari'a Sura 5 aya 30 zuwa 33. Maimaitawar Shari'a Sura 5 daga aya 30 zuwa 33. Tafi ka faɗa musu su koma cikin alfarwansu, amma kai ka tsaya nan a wurina don in faɗa maka dukan umarnai da dokoki da farillai waɗanda za ka koya musu su kiyaye a ƙasar da nake ba su su mallake ta. Sai ku lura ku yi daidai bisa ga abin da Ubangiji Allahnku ya umarce ku, kada ku kauce dama ko hagu, sai ku bi hanyar da Ubangiji Allah ya umarce ku don ku rayu, ku zauna lafiya, ku yi tsawon rai a ƙasar da za ku mallaka. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Nasi na daga Farawa Sura 5 aya 24. Farawa Sura 5 aya 24 ita ce nasi. Nuhu ya yi tafiya tare da Allah, Allah kuwa ya ɗauke shi, ba a kara ganinsa ba. Farawa Sura 5 aya 24. Nuhu ya yi tafiya tare da Allah, Allah kuwa ya ɗauke shi, ba a kara ganinsa ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Kan jawabinmu ya ce, idan za a yi tafiya tare da shi. Kan jawabinmu ya ce, idan za a yi tafiya tare da Ubangiji ita ce kan jawabinmu. Bari mu ji sako da Ubangiji Allah ya bayar akan wannan kan magana da ya ce idan za a yi tafiya tare da Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, tafiya tare da Allah abu ne wanda yake jawo gagarumin lada, kuma abu ne wanda duk wanda ya shiri domin ya biya nasa gurbi, wato ya yi abin da aka bukace shi, to hakan nan za a mori babban lada. Kaunataccen Ubangiji, tafiya tare da Ubangiji yana bukatar cikakkiyar biyayya, musamman ga kalmarsa. Idan aka kasa ga wannan, wato aka kasa yin biyayya, to lalle ne yana iya ya kawo wato babban bala'i, kamar yadda muka ga misali a labarin Adamu da Hawwa'u. Kada mu manta kan jawabinmu ya ce idan za a yi tafiya tare da Allah, idan za a yi tafiya tare da Allah. Idan muka duba cikin Farawa Sura 2 aya 16 zuwa 17, Farawa Sura 2 aya 16 zuwa 17, za mu ga cewa Ubangiji Allah ya umurci mutum, ya ba shi doka cewa ga kowane itace a ci hannu sake. Amma wannan itace na sanin mugun abu da abu mai kyau, Ubangiji Allah ya ce kada a taɓa shi, wato kada a ci wannan itace. Domin duk ran da aka ci wannan itace, lalle za a mutu. Kaunataccen Ubangiji, za mu ga cewa mutum da mace waɗanda su ne na farko ba su bi dokokin Ubangiji kamar yadda ya umarce su ba.
Hakan nan kuma za mu ga cewa irin wannan abin yana faruwa a yau, wato rashin bin umarnin Ubangiji. Za mu ga cewa mutane ya zama musu abu mai wuya ne a yi biyayya ga kalma ta Littafin Mai Tsarki. Da yawa suna ce ai yayin ta riga ta wuce. Amma tambaya ga kaunacece shine, menene Ubangiji Allah ya faɗa game da kalmarsa da kuma kwanakin ƙarshe? Idan muka duba littafin Matthew Sura 5 aya 28 zuwa 29, Matthew Sura 5 aya 28 zuwa 29, Littafin Mai Tsarki ya ce, hakika ina gaya muku, har kafin sama ta shuɗe tare da ƙasa, wato kafin su shuɗe, babu wata kalmar Ubangiji ko guda ɗaya wanda ba za ta cika ba. Hakan nan kuma ba za ta kasa ba sai ta cika, wato kalmar Ubangiji. Don haka duk wanda zai karya ɗaya daga cikin dokokin nan, ya kuma yi koyi ga mutane, koyi irin ta karya dokan Ubangiji, to lalle wannan za a kira irin wa'annan wa'anda su ne za su zama ƙanana cikin mulkin Ubangiji. Amma duk wanda zai yi, wato zai bi umarnin kalmar Ubangiji ya kuma koyar da su hakan nan, to irin wannan shine za a ce da su, ko za a ce da su manya cikin mulkin sama. Kaunataccen Ubangiji, yawo tare da Ubangiji ko tafiya tare da Ubangiji yana bukatar biyayya cikin kowane fanni wanda Ubangiji Allah zai umurta. Wato duk wani umarnin Ubangiji a yi biyayya da shi idan ana so a yi tafiya tare da shi. Kaunataccen Ubangiji, biyayya ga dokokin Allah yana nan da mahimmanci idan ana so a mori salama da kuma wadata, wato ga 'ya'yansa. Wannan shine dalilin da ya sa, kamar yadda muka gani a inda muka yi karatu, Maimaitawar Shari'a Sura 5 aya 33 ya ce, Maimaitawar Shari'a Sura 5 aya 33 ya ce, za ku yi tafiya cikin tafarkin Ubangiji, wanda shine Allahnku, kamar yadda ya umurce mu. Hakan nan kuma za mu yi rayuwa domin ya kasance lafiya da duk wanda yake biyayya ga umarnin Ubangiji. Hakan nan kuma a samu tsawon rai cikin ƙasa da na baku domin ku mallaka. Kaunataccen Ubangiji, idan muka ci gaba muka dubi littafin Ubangiji, wato Ibraniyawa Sura 13 aya 8, Ibraniyawa Sura 13 aya 8 ya ce Yesu Kristi shine yau, shine jiya, Yesu Kristi shine jiya, shine yau, kuma shine har abada. Kaunataccen Ubangiji, kada mu ba da gaskiya ga waɗanda suna cewa ai dokokin Ubangiji da kuma umarninsa ababe ne wanda aka yi a da, yanzu ba su da amfani, sun riga sun zama tsohon yayi. Kada mu yi na'am da wannan, ba gaskiya ba ne. Kaunataccen Ubangiji, idan muna so mu mori abubuwan al'ajibi, wato na kasancewa cewa muna tafiya tare da Ubangiji a cikin wannan duniya, domin mu ga cewa a ƙarshen zamani lalle muna tare da Ubangiji, kuma wannan tabbas ne. To lalle dole ne mu yi duk wani abin da muka iya yi domin mu yi biyayya ga dukkan dokoki da Ubangiji Allah Ya bayar, musamman wanda Yesu Kiristi ya koya mana cikin Littafi Mai Tsarki. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba mu iko mu zamanto cewa za mu yi tafiya tare da shi a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, makaɗaicin aiki da aka ba mu, wato inda aka jawo hankalinmu, addu'a ce a yau, addu'a ce. Addu'ar kuma na cewa, ya Uba, ina roƙonka ka taimake ni domin in iya tafiya tare da kai cikin cikakkiyar biyayya ga kalmarka a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Maimaitawar addu'a. Uba, ina roƙonka ka taimake ni domin in kasance zan iya tafiya tare da kai ta hanyar cikakkiyar biyayya ga kalmarka a cikin sunan Yesu Kiristi mai girma. Amin. Inda aka ba mu karatun bishara a shekara, muna cin gaba da Karin Magana Sura 25, karatun bishara a shekara, Karin Magana Sura 25. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah wanda ya ba mu zarafi muka samu fassara a yau akan jawabin nan da ta ce idan za a yi tafiya tare da Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu iko da za mu yi tafiya tare da shi. Bari wannan ranar Litinin, farkon makon aiki, ya zama mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu Kiristi. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake samu wata fassara. Wassalam.
Oh, ya Yesu, masoyina. Ko a ciki, ko cikin fari, kana tare da ni. Masoyina. Ko cikin yaki, ba za ka yashe ni ba, masoyina. Masoyina. Ai na kira sunanka. You heard my voice and you lifted my head. Masoyina. Mai taimakona, mai taimakona, mai taimakona, mai taimakona. Ba zan ji tsoro ba. Mai taimakona, mai taimakona. Ba zan ji kunya ba. Mai taimakona, mai taimakona. Mai taimakona, mai taimakona. Mai taimakona, mai taimakona. Ba zan ji tsoro ba. Mai taimakona, mai taimakona. Ba zan ji kunya ba. Mai taimakona, mai taimakona. Ko a cikin duhu ko cikin dare, ba zan ji tsoro ba. Hey, masoyina. Ko cikin yaki, ko cikin yunwa, ba za ka yashe ni ba, ya Yesu. Masoyina. Kai ka fanshe ni daga aikin duhu, masoyina. Ai kai ne mai fansata. Duk wanda ya kira sunanka, ba za ya ji kunya ba, masoyi. Ai kai ne masoyi. Oh, mai taimakona.
Mai taimako na,